Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ribar So, kashi na 68. Washe gari da an fara shirye-shiryen suna da Nur ba wani shiri take ba, don hankalinta ba a kwance yake ba. Ita hanzari ma take a yi maza a yi sunan ta koma wajen anti gabaki ɗaya. Tunaninta ya tafi. Sai da Maryam ta dafa ta kafin hankalinta ya dawo, ta ce, "Tunanin me kike, antinmu?" Ta ce, "Ba komai, Maryam." Ta ce, "To ya ke jiran ki a mota, ya ce ki fito, yau ne ya yi zuwa asibiti." Gabanta ne ya faɗi, ba dai ta nuna ba, ta ce, "To ki ce mishi gani nan." Ta shirya cikin abaya baka, ta kyau duk da ba komai a fuskarta. Bebin na hannun Anti Bulki, ta sake mata kaya sosai, sai kyau. Fitowa ta yi, a mota ta same shi ya haɗe kai da siyarin mota, kwankwasa ce ba tare da ya kalle ta ba ya buɗe. Jiki a sanye ta shiga, bai ce da ita komai ba ya ja motar, cikin su ba mai magana. Sai can ta biyu ba za ta iya jure shirin ba, ta ce, "Ina neman wata alfarma. Dan Allah a wajenka, ba don ni ba sai don darajar yarinyar nan." Kamar ba zai magana ba, sai kuma can ya ce, "Ina sauraron ki." Sai ta ja numfashi ta sai ta zuciyarta dan karce kuka kafin ta ce, "Dan Allah ba na son wani ya san da maganar nan, kuma ba na son maganar sakin nan ta fita, da kuma dalilin hakan. Dan girman Allah, ba dan ni ba, dan darajar yadda ke tsakaninmu za ka duba. Na san a yanzu ba wanda ka tsana sama da ni, kuma ko ne maka bayani ba fahimta ta za ka yi ba, amma dan Allah ka bari ne maka bayani. Wallahi Allah ba yaudara." Dakatar da ita ta hanyar cewa, "Dan Allah ya isa, shirin drama din naki ya isa haka. Wani bayani ne za ki min bayan wanda ido na ya gane min? Kin manta ido da ido na kama ku? Ko kuwa tunanin ki ban san kun shirya ƙarya da kawar lalatar taki ba ne ta zo gidana a matsayin yar aiki don ku samu damar ci gaba da abin da kuke aikatawa? Kin yi ta yaudara ta tsawon lokaci, kuma Allah ya tona miki asiri lokaci guda. Ba zan yi miki baki ba, kuma ba zan ce komai ba akan ki kamar yadda kika faɗa. Ba zan faɗi maganar nan ga kowa ba kamar yadda matacce ya mutu. Haka nan na rufe maganar nan ko don darajar yan nan tamu. Amma ki sani babu ke babu zama a cikin gidana, sai ki nemi mafita da kanki." Wajen hawayen da ke zuba ta gefen fuskar ta ta yi. Ta san ba sauraron ta zai ba, ba kuma takaicinta na tunanin da ya akan wani yar aikin wai ƙawarta ce. Bata ƙara yunkurin kare kanta ba don ta san ba fahimta zai ba. "Na gode," kawai ta iya faɗa. "Amma akwai sharaɗi." Ta tsinkaye muryar shi. Sai lokacin ta kalle shi ta ga hankalinsa har lokacin na kan toki. "Wani sharaɗi?" "Akan yata, ba zan bar yarinya ta a hannunki ba." Gabanta ne ya faɗi, ta ce, "Kamar ya?" "Kamar yadda kika ji na faɗa." Shiru ta yi, gabanta na tsananin faɗuwa yayin da take ji a duniya na akwai wanda ya yi saraba ta da 'yan nan. Shi ya sha wata wahalar haihuwar ne da zai ce ba zai bar mata ita ba. Ta ce, "Kana nufin tana jaririya yanzu za ka raba ni da ita?" Suna karya mota cikin asibitin ya ce, "A kowane lokaci ina iya amsa ta daga hannunki, na faɗa miki ne don ko da yaushe ki zauna cikin shiri. Yarinya ba za ta zauna wajen ki ba. Zan ba ta tarbiyya ne mai kyau, kuma wannan ita ce kalmata ta ƙarshe da za mu yi." Tana gama faɗa hakan suna isa, sai sannan ya miƙa mata hannu ta bashi yarinya. Jikinta ba kwari ta bishi tana tunanin wai ba zai bar yarinya a hannunta ba. Wato nufin shi ba ta da tarbiyya. Suka shiga aka duba ta tare da yarda abin da ya kamata a yi musu an yi musu kafin su dawo gida. Har suka isa ba mai magana a cikinsu. Za ta wuce ya amshi yarinyar, ba musu ta miƙa mashi, ya bi ta ɗaya ƙofar ya wuce ɓangarensa. Ita ma ta bi ta gaba, har sauri take kamar za su tayi sama. Dawowar Iman daga sukul ba jimawa ta ja ta a wani ɗaki tare da rufewa. Numfashin jan hankali ta ja. Durƙushewa ce a wajen Iman ce ta ce, "Lafiya dai? Ba dai wata matsalar ce ta ƙara afkuwa ba?" Miƙewa ta, hawaye ta idanuwanta, ta zauna bakin gadon. Ita ma Iman ta zauna nan, ta kamo hannunta ta ce, "An faɗa min kun tafi asibiti tare da tare. Wani abu ne ya faru?" Girgiza kai ta ce, "Akwai matsala, Iman." "Subhanallah, matsalar ne?" "Mun yi magana da shi a hanya, na nemi kuma alfarmar da kar maganar sakin nan ta fita. Ya rufa min asiri kar kowa ya ji abin da ya faru, ko don saboda yarsa.
Ya amsa mun babu wanda zai faɗa a duk duniya, ciki har da iyayensa. Amma ko ba zai taɓa iya ci gaba da zama da ni ba. Babban tashin hankali na, ya ce ba zai bar bebin a hannuna ba, zai amshe ta a kowane lokaci. Kwakwalwar Iman ce ta cunkushe. Kallon Nur tare da fara kuka ta ce, ta ya kike tunanin hakan zai yi, Nur? Idan kun rabu kun ɓoye, ba kwa tunanin wata rana za a iya zuwa a ga ba kya gidan? Sannan idan kin dawo daga wankan, da ya ce ba gidansa ba za ki zauna ba, to ina za ki? Ni kawai shawarar da na gama yankewa, ki faɗa wa dadinki, na san zai fuskanci ki. Ki ce kawai ya sake ki, sai ki ɓoye dalilin sakin. Lokaci guda Nur ta ɗago tare da kallon Ima, idanuwanta na zubar da hawaye. Ta ce, ta yaya kike tunanin zan fuskanci iyayena da wannan bahaguyar magana? Ima, in ce mijina ya sake ni, idan suka tambaye ni dalili na ce musu me? Ko kina tunanin ba za su tambayi dalilin sakin na ba? Bayan ba su ba, ta duniya ta da irin tsananin ƙaunar da yake mun. Ko kina tunanin shi zai bari duniya da dangi na su zage sa akan yayi min butulci, alhalin ni ce sanadin komai? Ta ƙarasa faɗa cikin gunjin kuka, muryar ta haddasa cewa take tsabar yanda ta suke. Ke ce mutum ta farko da kika san sirri na da komai na, kuma ke kika san abin da ya faru. Daga ke sai tsohon mijina, sai tsinaniyar nan da ta ruguza min farin ciki na. Ba na son maganar nan ta fita kamar yadda ya mun alkawari. Momi ba za ta ji maganar nan ba, haka daɗi, haka anti da ma sauran danginsa. Ba na son kowa ya san da maganar sakin nan. Na riga na gama yanke shawara da zuciyata kamar yadda anti ta faɗa. Ana gama suna zan koma wajen ta har lokacin da zan gama wanka. Amma kina tunanin zai bar miki jaririyar nan kamar yadda ya faɗa, ba zai bar shi a hannunki ba? Cewar Iman, ita ma hawaye take. Cike da arzika, tana ji zuciyarta kamar za ta bar gagan jikin, ta ce, wallahi bai isa ya raba ni da 'yata ba. Kamar yadda aka raba ni da mahaifiyata aka gurɓata min rayuwa, ba zan taɓa yarda rayuwar 'yata ta gurɓata ba. Ta ƙara safara tana sanya kuka. Iman ce ta rungume ta, ta fara lafiyan, ta ce, shikenan, bar kukan. Ba mai raba ki da bebinki insha Allah. Allah zai daidaita komai. Zan je na yi masa magana na ji ko zai saurare ni. Ce ta girgiza mata kai ta ce, karki mishi magana Iman, ba zai saurare ki ba. Ba na son ki shiga kes ɗin nan. Ta ce, saboda me? Ta ce, saboda ba na son ya shafe ki, ba na son kamar yadda asiri na ya tono naki ya tonu ta silata. Girgiza kai ce ta ce, in dai har asirin ki zai tono, to babu amfanin rufuwar nawa. Ni ma. Ta ce, ni dai wallahi ba na son tonuwar naki. Ke ma insha Allah nakin ba zai tonu ba. Tashi mu je, kin yi baki, wai yan Maiduguri ne. Garin su ammansa suka zo. Ta miƙe sai ta je ta wanke fuskar ta kafin su wuce inda bakin suke. Sai da bebin ta fara kuka kafin ya kira Aisha ta maida ita wajen Nur ɗin. A ranar Nur tana jinjina ko yi wa yarinyar huɗu ba. Dan ɗazu daɗi ya kira ta tambayar mai sunan yarinyar, ta ce ba a raɗa ba. Ya ce yana son sanin sunan bebo, akwai kayayyakin da aka yi da hotonta, dole sai da sunan. Sai da ta bari ko ya watse kafin ta samu Aisha a falo tana danna waya. Zama ta gefen ta bayan sun zama ta ce, wani kan ya yi wa yarinyar nan huɗu ba ne? Da mamaki Aisha ke karanta ce, antinmu a wajen ki za mu je. Ta shiru ba ta ce komai ba. Aisha ta ce, amma fa shekaran jiya da na kai masa ita na ji kamar ya mata huɗu ba. Ban dai ji me ya sanya mata ba. Gaskiya nan ko da na tambaye shi magana ya faɗa min wata kwarata ce. Nawa ta ɗago ta kalle ta ce, dan Allah ko za ki tambaye shi. Daidai Maryam tana shigowa ta tambaye su hirar me suke. Na Aisha ta faɗa mata. Mana da mamaki ta ce, to in ban da abinki antin mu, aikin fi mu kusa da shi. A bakin ki ya kamata mu ji, amma na ji suna a wajen Amina ga sai rawar sunan yake. Yadda shigowar Iman ta ce, me kika ji yasa? Ta ce, Aisha. Haka Ami ta faɗa min, ya ce sunan mamanki ne da kuma Aishar mu, kuma takwarar maman Aisha. Nur da mamaki ta maimaita suna Aisha da ya sa wa bebin. Na a ranta ta ji daɗi. Aisha ce ta waro ido ta ce, wai dan Allah da gaske ce Maryam Aisha sunan bebu? Ta ce, wallahi da gaske, ni na zata sunan ma Ammi zai sa, sai ya ce sai next. Aisha ta ce, wow, amma ya game min komai. Ya mun takwara. Cike da tsantsan murna ta ce, Allah ya raya mana takwara. Gaskiya ni ba ma zan yarda da tafiyar nan ke ba, sai dai mu tafi tare.
Iman ta ce kin ga wallahi sai ki shirya a yi wankan da ke. Dariya ce ta ce ai school amma kuma kullum sai na zo. Maryam ce ta dariya ta ce sai ka ce ba tsoron mota kike ba. Ta ce ai ganin dota ta zan je dole na dina. Iman ta ce to tunda kun zaba mata suna ni kuma zan zaɓa mata nickname. To me kika sa mata? Ta ce Du'a. Nan suka ce masha Allah yayi. Kallanta suka ce ko sunan bai ba. Ta girgiri murmushi ta ce yayi mana sosai. Aisha ta ce yanzu bari na je wajen mai buga rigar. Dama jiran sunan kawai nake. Ta musu sallama ba tare da sun tambaye ta wata riga ba. Iman kira ce ta ce sunan baby Aisha, za a kiranta da Du'a. Kafin ta ce don Allah ka bugo musu masu kyau. Suna gama wayar Nur ta ce me za a buga? Ta ce wani abu ne. Maryam ce ta murmushi ta ce ni tawa ta musamman ce, kyautar bebin mu sai dai a gani daga sama. Iman ta ce za mu gani to wanda ya fi ji da ita. Allah ya kai mu lokacin. Ta ce amin. Maryam ce ta ce bari na je, ta fita. Iman ta ce dan Allah ki daina wannan damuwar. Wallahi mutane za su fahimci wani abu. Duk da dama kina da sanyi amma wannan yayi yawa. Kuma sai ki zauna ki dinga tunane-tunane. Kowa fa na lura da ke. Ina jin yan uwan Amun Sara suka fita za su koma can suna cewa ba ki da lafiya ne? Ko kuwa 'yan renin wayo ce ba kya sakewa da mutane. Kin ga ba kowa zai fahimce ki ba, ki saki ranki don girman Allah. Ki daina wannan damuwar. Goge hawayen da suka zubo mata ta ce insha Allah. Ta kalli Iman ta ce wai ina bebin taki tun na zuban ganta ba. Tana wajen Hisham, abokansa ne suka zo suke ganin ta, naga tana da haƙurin yunwa. Kamar ma bata fiye shan nono ba. Ni ma na lura ko madarar ma ba sosai take sha ba. Iman ta ce ko dai asibitin za a maida ta. Da na je na musu bayani sun ce ba wata damuwa. Gaba za ta dawo normal. Allah ya raya mana ita. Kin ga yadda cosmet ɗinmu ke ta labarin ta kuwa? Ai an saka ta a wayoyi. Murmushi kawai ce bata ce komai ba don abin da ke ranta ya fi ƙarfinta. Ana yi gobe suna sai ga lafceciyar mota mai matuƙar tsada cike da kayayyakin suna, atamfofi sufa-sufa, jakankuna, littattafai haɗaɗɗu, tap-tap ta yara da sauransu. Dukkaninsu ɗauke da sunan yarinyar, wasu kuma da hotunanta. Banda atamfa cike da mota tare da mukullin motar. Daga daɗi ya ce motar ta Du'a ce, sauran kayan kuma na rabo. Nur da ta hawa har ga Allah daɗi na mugun santa. Ta yama za ta iya bari daɗi ya ji maganar nan? Kowa dai ya jinjina a ƙoƙarin daɗin don motar akalla ta haura miliyan 50. Hisham kanshi sai da ya kira yi masa godiya, haka Nur ɗin. Hatta ta Ami sun masa godiya. Abban Hisham ma ba a bar shi a baya ba, shi ma katuwar gift ta kai ta miliyan 10 ya ba wa bebi. Banda manya-manyan raguna. Ami ko manya-manyan kwalaben turaren wuta da huda tare da turarukan jiki ta sa aka yi musu. Masu mugun yawa na rabo. Aisha kuma rigunan jarirai ta da hoton bebin. Maryam kuma famfas ta sanya aka bugo masu yawa su ma na rabo da sunan bebin. Haka yabba ita ma jakankuna cewa haka kyaututtuka suka yi ta zuwa tun ana yi gobe suna. Washe gari ta kama Litinin ranar suna, tun da safe gidan ya fara ɗaukar manya-manyan baƙi. Raguna kore rafi sham goma goma ya yankawa yarsa, kuma kowanne ba ƙarami ba. Tun da safe kalolin abinciccika suka fara harama. Nur ta fara shiga ta alfarma tare da wankan gwalagwale, dan duk gwal ɗinta wanda bata ma saba sawa ba sai da ta fiddo su. Sosai ta kyau ita da kyakkyawar 'yarta da ita ma ta sha sutura ta kece reni. Abin mamaki ashe yi manta shi da gagarumar walima a harabar gidan. Sai an fara zagaye shi da decoration na manyan bana tare da robobi. Abin mamaki kujerun da aka jera kansa abun kallo ne, kuma dukkanin sunan yarinyar ne a jiki. Abinciccika kala-kala da ya ta harkar girma. Masha Allah, suna na tafiya yadda ake so. Iman mata sha kyau kamar ka sace ta, haka ma Nur. Kowa dai ka kalle shi ka san ya ƙure wankanki. Hidindimu kawai ake na harka arziki. Kowa ya zo wajen masha Allah shine abin da yake faɗa, domin ga Komai nan baje-baje, sai dai ka ci ture, masu hoto suna ta aikin su. Hisham shi ma tafiya ya wajen lunch ɗin da suka shirya da abokanansa su Shirin. Suna can matarsa ma Bintu ta zo, sai dai ta ƙi sakewa. Sai wani jiji da kai take. Iman na lura da ita ce matar Shirem. Kallo ɗaya ce mata bata kuma ba. Da sun haɗa ido sai Bintin ta banka mata harara ta ja tsaki. Iman dariya ce. Ko Bintin tana da labarin Shirin ya kai kuɗin aurenta shine take wannan banke-banken harara. A ranta ta ce iska na wahalar da mai kayan kara. Kafin ka ce mai gida ya cika fal da mutane, ta ko ina baki ne. Cosmet ɗin Nurma sun zo da yawan su ba laifi. Duk wanda ya zo sai an karrama shi. Kuma ga abinci nan sai ya ci ya ture. A haka aka gama taro aka watse lafiya. Hotuna kuwa a social media ba magana. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.